A rasa wanda za a taɓa sai manzo Allah. Dan tsananin kafirci cewa ma ne ya taɓa annabi ko martabarsa ma zai maimaita kafircinsa ma ai wasa ne. To Allah, Allah ya isa. Kowa ya je ya ta Allah ya isa. Kuma duk zawuyoyi a raba Allah ya isa 70,000. Yau Juma'a, yau Juma'a, yau Juma'a, kowa ya raba, ba abin da za mu iya yi sai Allah ya isa. To haƙƙinmu kaɗai na an taɓa mana masoyi, Allah ya isa. Kuma Allah ka bi mana haƙƙinmu, kuma hukunci mun bar maka. Duk wani mai mulki ko mai jin isa, mai madafar iko da yake ganin zai iya yin wani abu, in yayi kansa yawa, amma bai yi ba, Allah zai yi. To wanda ya taɓa mana annabi aka ji hankali ya tashi a garin nan, Allah kai mana maganinsa. Allah ga mu ga ka, Allah kai mana maganin duk wanda ya taɓa martaba annabi. Allah ba mu yadda ba, Allah ba mu yafe ba, muna taya ka fushi Allah, dan fushin da hukuncin na Allah ne. Muna roƙon Allah kai mana maganin bala'i. Idan kuma ka tashi zubo musibar, Allah ka zuba kan ma mu san an yi. Musibar da take gangama kowa, Allah ka kare mu, mu muna nan tare da annabinka. Yan uwa, mu tsaya tsayin daka, mu ci gaba da girmama annabi, kar kuma mu waiga, kar mu saurari kowa. Sauraron irin waɗannan la'anannun yana janyo rauni ga imani, yana janyo faɗawa cikin musibar da baka ji ba baka gani ba. Muna roƙon Allah a Kano ka daɗa tsarkake mana wannan gari na da sauran garuruwan musulunci. Kai ko garin kafirai suna girmama manzon Allah. Kuma idan 'yan uwa ba a mance ba, abubuwan da suke faruwa yanzu da muke ji, Allah ya isa. Taɓa manzon Allah da taɓa martabarsa, wannan mu abin da yake a kanmu damuwa. Ko da za a ce ya kamata ko ya wajaba hukuma ko kafira ce aka samu wani ya taɓa ma'aikin Allah, a yi masa hukunci. Don ko da Najeriya ba ya shari'a ake da musulunci ba, amma constitution ɗin Najeriya na kafircin ma, a constitution ɗin da muke da shi na Najeriya, duk annabin da aka taɓa, ba Annabi Muhammad ba kaɗai, duk wani annabi da aka taɓa, aka zagar ko aka ci mutuncinsa, hukunci kisa ne. Ba maganar fa a zo ƙur'ani ko hadisai ba, a'a, a constitution ɗin common law ɗin na Najeriya. Saboda haka mu muna ganin abin da za mu iya yi a namu masoya na manzon Allah, bayan kuka da damuwa da Allah ya san muna cikin yi, muna neman Allah, mun san faɗan da Allah ake yi. Duk wanda zai yi wani yunƙuri, to Allah yake tayawa, amma shi Allah shi ne yake da faɗan. A taɓa annabi ba ruwan kowa. Wanda kaga ya faɗa kan martaba annabi, to sai ka ji tausayinsa, ka tabbatar ya gamu da baƙar ƙaddara, baƙar ƙaddara a duniya, baƙar ƙaddara a lahira. Don taɓa annabi laifi ne wanda ba a yafiya, ba a tuba, ba a janyewa. Yana da wani matsayi, in ka taɓa Allah, ka zagi Allah, za ka iya janyewa kuma shari'a ta yafe maka. Amma in ka taɓa annabi, ba janyewa, ba yafiya, ba tuba, sai hukunci. Kuma babban hukuncin ka sani, ko nassi bai zo da cewa taɓa annabi kafirci ba ne, kai kanka ka san ka kafirta. Don meye musuluncin? Annabi Muhammadu ne. Wa ya zo da musuluncin? Ko gida na gina za ka shiga ka zage ni, ba za ka shiga. An kana ciki kuma wallahi sai ka fita. A ce gida ne dai, gida wani bawan Allah ya zama shi ya gina gidan nan, mukullai na wajensa, ka shiga ciki ka dinga danna masa zagi. Kai ko ba a ce ka fita ba, in ka gano ka ji kunya ka fita. In ko ba ka fita ba, wallahi sai mun fidda kai. Saboda haka mu wannan musiba ta isa. Kawai Allah muke roƙo, muke kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana maganin bala'in. Kuma Allah ka sani Kano ce, kuma Kano kuma tana da wata kima a wajen Allah da babu wani gari da yake da kimar da Kano take da shi. In ka cire Maka da Madina da mahallai masu tsarki, babu wani gari mai daraja a gurin Allah kamar Kano. Wani ɗan Fodiyo yana cewa Kano abrakul biladi, mafi albarkatun garuruwa duka Kano ce.
Ba da komai Kano ta zama albarka ba saboda son manzon Allah. Duk wanda ka gani cikin Kano masoyin annabi ne, kuma mai girmama manzon Allah ne.